Wannan abokin tafiyan ki ya kawo ki gurin Magajiya ne. Ki zo ki yi aiki. Saboda ita dama abin da take yi kenan a nan a kawo mata. Bari in buɗe miki, bari a feɗe biri har wutsiya.
To aiki
An kawo ki ne an sai da ke ma Magajiya.
Siyarwa kamar yaya?
To za ki yi mata aiki, ai aikin karuwanci muke a nan gidan.
To wai yanzu ita ina Rukin take?
Ai sanadiyar wannan mummunar dukan da ya mata sai da ta yi wata doguwar jinya. Daga baya kuma sai Allah ya mata rasuwa.
Rasuwa fa? Wani mataki aka ɗauka a kai?
Mataki? Kika ce mataki? Idan kana so ka zauna a raye sai dai ka yi shiru in gaya maka. Ai waye zai sa baki? Sidda bakinka za ka in dai har kana so ka zauna a raye.
Amma gaskiya an zalunci yarinyar nan. An zalunci iyayenta. Iyayenta ba ma su sani ba yanzu haka.
Sai ai wata hisabin sai mun je can.
Wace irin rayuwa ce?
Gaskiya rayuwa kan sai a hankali.
Kuma ana kiran ki ko?
Eh fa, Magajiya ce. Ina zuwa.
Wace irin rayuwa ce? Ka dake ni, ka sa ni jinya, har na mutu ba wanda ya ɗau mataki a kai. Yin amfani kawai suke da lafiyarka. In ka zo a ta haba-haba da kai. Amma ina? Allah ya kyauta, wannan rayuwa ba ta yi ba. Wallahi sai na tafi. Me zafi.
Dama abin da ya sa ni kira ki, ina so ne in ɗan haɗa ki da wani allaji. Ki dinga ɗan samun ƴan kuɗaɗen kashewa, kina jin daɗin moriyar rayuwarki, kina fitowa ƴar acan acan ɗinki. Ya na ga kin yi shiru?
Ni ma ina nazarin hakan, Hajiya. Amma kamar ba yanzu ba, kamar yayi sauri yanzu lokacin.
Yayi sauri kuma? A'a ba. Ai Sumayya bai sauri ba. Sumi baby, sauri ina? Ba ki ga sauran yaran gidan da suke ba. Ai yanzu ne daidai lokacin da ya kamata ki kama ki caccafka abin da za ki cafka saboda ki ci gaba da ajiye kanki da kyau. Yanzu in kin amince ina ɗaga waya kira ɗaya ya yi mishi yawa za ki gan shi ya zo nan.
Amma gani nake kamar da ɗan saura.
Babu wani saura. Babu wani saura, in kin amince kawai in kira shi. Kira ɗaya zan masa za ki gansa.
To, Hajiya ni dai.
Yanzu ke ki rasa wa zaki yaudara a cikin gidan nan sai ni? Saurayin nawan zaki dinga bi, tsabar ke kin cika maciya amana iye?
Ban gane cin amana ba.
Iye.
Saurayin ke bi ni ki ce kar in bi shi?
Kika dai bi shi, kika dai bi shi, ni na tabbata ba zai bi ki ba.
Kin tabbata ba zai bi ni ba?
Saboda kin ga kuɗi kin nane mai, kin nane mai.
Me na fito nema? Kuɗi na fito nema. Da haka duk yadda za a yi in samu kuɗi sai na yi.
Kamar hayaniya nake ji a cikin, kin gani ko? Hayaniya ne, sun fara, sun fara. Za ka gansu da ƙananan jiki amma sai shekaru, kuma shekarun da ya tafi a banza. Yanzu ki jin da suke hayaniya. Yanzu ina fita za ki ji sun ce akan namiji ne. Ba zai taɓa wucewa akan namiji ba. Kullum abu ɗaya kenan a cikin gidan nan.
Namiji kuma?
Tambaya kike yi? Namiji mana.
Yanzu su saboda namiji nasu suke wannan, kin ji fa.
Bari in je yanzu, ina zuwa, za ki ji labari. Za ki ji labari. Za ki ji shi in dai wa'innan ne, ina zuwa.
Wannan ta tabbaki a kan ɗa namiji ta
Me ya faru? Me ya faru? Me nake ji? Me nake ji? Ku dai kullum a cikin gidan nan a cikin hayaniya kuke? Kullum?
Haba Magajiya, dan Allah. Yanzu ta rasa ma wannan yarinyar maciya amana, ta rasa ma wa za ta je ta nema sai saurayina Alhaji Saminu fa. Alhaji Saminu fa, a hotel fa na kama su fa da ita fa.
Alhaji Saminu?
Alhaji Saminu.
A to Ke kuwa ai mata aka yi.
A Magaji, Alhaji Saminu biyo ni yayi, kuma da ta yi allanta ai da ta wanke.
Eh, zahiri haka ne.
Ni na san magajiya bare bi ta ba, ita ce kawai saboda ta ga kuɗi ta je ta nane mai tsabar kwaɗayin Shi.
Shi dai alhajin ne. Shi din dai. A to zan ɗaga waya in kira shi, shi dai Alhaji Saminu. Kai, amma bai kyauta ba. Zan kira shi, kar ki damu. Ke kuma ya aka yi kika yi saken haka?
Magajiya, ni yanzu Alhaji Saminu ya zama nawa. A daina ma wannan maganan, a bar maganan nan, maganan nan ta ƙare. Na karɓi Alhaji Saminu.
Ya zama naki a tsaya ƴan mata, ya zama naki. Amma ke kuma ki yi haƙuri, zan kira shi.
Haba magajiya, zaki ce in yi haƙuri, kina kallo fa ita ce fa ta bi shi fa, ba fa shi ya bi ta ba fa.
A'a, baki a wajen, baki da Allah musur, baki sanya aka yi ba. Baki sanya aka yi ba. Yanzu tunan ce miki ki haƙura. Zan nemo shi, to zan nemo shi. Yanzu ke ki yi gaban ki. Zan nemo shi. Ki yi haƙuri. Tafiyar ki. Zan kira shi, zan gyara miki zancen ki ƴan mata. Je ki, je ki.
Kenan.
Allah ya
Ai zan ƙaro miki wani, hajiya.
Hawa ƴan gidana. Ai haka nake so. To ƙasa zan cike ki zo ki tsaya da su wanda za ta kawo min ta kawo. A'a. Bari in je in ƙirga in ga nawa ne. Ƴan albarka, sai kin dawo, Allah ya miki albarka yarinya. A'a. Ta kira, ta ga kira a ganin idon ta. Kun ga kuɗi kuwa? Me ya faru? Har kin shiru.
Ba komai, ruwa na ya ji ki shiru baki fita ba, shine na leƙon ce bari in zo in gaishe ki.
Haba. To na gode. Wallahi ina ƙirga su ne.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa maganganu. Sannu da zuwa.
Yawwa.
Girman kujeran ka maganganu.
Hajjaji Makkatu.
Na'am.
Hajjaji, ya aka yi?
Lafiya ƙalau.
Ya kike?
Wallahi ƙalau.
Ya ne?
An samu shigowa ne.
Ina wuni, ya gajiya. Wallahi an samu shigowa. Ya labari, ba wani labari ne? Ba komai. Sai dai a ga numfashi a hannunki, kuɗi kulle yau ke dai a ga kuɗi a hannunki.
Ina son kuɗi. Ka san ina son kuɗi.
To waye baya son kuɗi?
A to Allah ya baka haƙuri.
Ba ki ji me Hausawa suka ce ba, da kuɗi da maciji. Me amfani?
Maganin su Kashewa.
Kashewa.
Wallahi.
Ah, wannan kuma wace ce? Baƙuwa muka yi koya?
Baƙuwa ce, amma ta kwana biyu a nan gidan. Sunanta Sumayya, ana ce mata Sumi Baby.
Sumi baby. Sannu ko Sumi baby. Sannun ki da zuwa ko? Sannun ki. So to kin san dai akwai wani abu da yake tafe da ni, ina so mu ɗan tattauna tsakanina da ke.
To.
Amma kuma kar ta ce mun ci mata fuska. In kuma in je in dawo ne to.
A'a, ina za ka je? Ai ba sai kin ma magana ba. Ai ko baki ce mishi a'a ba a'a ne. Dan ba mu da je za mu yi magana.
Ba damuwa.
Yawwa.
A kuje lafiya.
Ah, kin gane ko? Daman
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Na samu mafita. Yawwa.
Hajiya, mafita akan me?
A'a, zauna ne zan gaya miki mafitan menene. Zo ki zauna, zo ki zauna. Ina wasa da ke? Ina wasa da ke? Ni za ki je ki ɓata mu abu dama inda kin san ba za ki je ba, ni da kin gaya min ba za ki je ba. Haba dan Allah, me na miki? Dama akwai wani Alhaji ne da yake zuwa nan. Wanda yake zuwa yake haɗuwa da ita, na ta kiran layin ta baya tafiya. To shi yasa nake ta neman mafita. Shi yasa kika shigo kika ji na ce na samu mafita.
To ni yanzu me kike so na kenan?
Ai abin da nake so ki taimaka min, ki taimaka min rayuwata. Kin ga in ya zo fa 200,000, 300,000 yake bani. Kuma kin ga yanzu idan ya zo kika taimaka ma rayuwata, ai kin gama mun komai.
In dai na yi wannan na faranta miki?
Wallahi kin faranta min Ba ƙaramin faranta min kika yi ba.
To baki da damuwa dan wannan ne. In dai dan wannan ne baki da damuwa.
Haba.
Ai an yi an gama. Ai ni da kika karɓe ni hannu bibbiyu kika faranta ai ban isa in biya ki ba.
Kai. Na ji daɗin wannan abu.
Ai kin kyautata min sosai.
Wayyo, na ji daɗi. Allah ya miki albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Ai dole in faranta miki. Farin cikin ki shine nawa saboda kin kyautata min kin karɓe ni hannu bibbiyu.
Wayyo. Na ji daɗi. Yanzu ki je ki shirya kafin ya ƙaraso saboda ya ce min gashi a hanya yana kan towa. Ya sa kika ga kaina dama ya kulle ya cikulkuye na rasa ya zan yi. In ya zo wannan ƴan kuɗaɗen na rasa ai na shiga uku.
Ba ki da damuwa gani in Allah da zan cire ki a damuwa, zan cire ki a damuwar da take damun ki.
Na gode, na gode. Yanzu sai ki je ki shirya. Sai ya iso ya ganki.
To shikenan. Haba Hajiya, ai yadda kika faranta min ni ma dole in faranta miki. Dole na ne ai.
Baki ji daɗin da nake ji a cikin zuciya na ba.
Ai kin kyautata min.
Haka kawai dama wannan kuɗin zai wuce ni haba. Je ki dai, je ki shirya.
To shikenan. In na shirya sai in zo in faɗa miki.
Eh. To, na gode. Me na miki da zaki saka min da wannan abun? Inna lillahi. Ni in tura ki ki je kin bata min komi kin ki kula shi ki mutumin da ya tashi ya tafi yayi fushi sisi bai baki ba bai bani ba. Kin min asara kenan? Ai da kin san ba za ki je ba sai ki ce min ba zan je ba. Me amfanin zuwan ki yanzu? Me ya aifa? Ba abin da ya aifa. Ni za ki rashin wallahi tunda kika tata min rashin mutunci sai na tata miki wallahi. Ni ba tunda kika min sai na miki wallahi. Ba za ki taɓa zaman lafiya a cikin gidan nan ba. Ai inda hankali na ke tashi naki sai ya fi nawa tashi wallahi. Naki sai ya fi nawa tashi. Ni za ki ma rashin mutunci? Ai da kin san ba za ki je ba sai ki ce min ba zan je ba. To bai amfani zuwa ki zo ki mu wannan abin. Ni za ki kashe min hanyar cin abinci na. Na saka miki da alkhairi ni za ki kuma da abin da za ki saka min kenan. Ni da abin da za ki saka min kenan. Me amfanin shigowan ki nan? Me amfanin shigowan ki nan? To, za mu haɗu da ni da ke. Mun sa kafan wando ɗaya da ni da ke a cikin gidan nan yau dai kam. Wallahi sai kin gane shayi ruwa ne. Sai kin gane shayi ruwa ne a cikin nan gidan. Ni? Inda raina yake a ɓace ke ma haka za ki kwana da shi yau. Muna nan da ni da ke a cikin gidan nan. Za ki daina kallo na ne ko ba za ki daina kallo na ba? Me amfanin zuwan ki? Wallahi da ki ce min Hajiya ni ba zan je ba. Me zai saka ni saki dole ki je? Me zai sa in saka ki dole ki je? Yanzu kin mun asara ni ina wannan kuɗin da na rasa. Wallahi sai na miki rashin mutunci shi. Za ki daina kallo na ko yaya? Fita ki bani waje. Wuce ki fita ki bani waje. Dube ta. Ni za ki mu wannan abu in saka miki da alheri ni kuma ki saka min da tsiya.
Ke ce ba kya ji ko? Ko? Ke ba kya ji ko? Ko? Ba kya ji ko? Ba kya ji ko? Ai ba ki ga komai ba ma. Ba ki da kunya ko? Ba kya ji ko?
Kina ji? Ki daina kuka, ki kwantar da hankalinki. Ba zan taɓa iya kallo in ga an miki zalunci in yi shiru in ƙyale ba. Yanda ya miki wannan abun sai ya ɗanɗana kuɗarsa fiye da yanda miki, sai na ɗau mummunan mataki a kansa.
Don Allah ka rufa min asiri. Kar ka ja su min abin da ya fi wanda suka min yau na yanzu. Don Allah ka yi haƙuri.
Bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba, kin manta irin aikin da nake yi? Ni fa a kulliyomin akan aikin taimako nake yi. Kuma na riga na gaya miki sai na ɗau mataki akan abin da suka miki. Babu wanda zan ragawa. Sai na ɗau mummunan mataki a kansu. Sannan su ma su tabbatar cewa abin da suka yi a yana da kyau ko bai da kyau. Yawwa. A ni yanzu abin da nake so yanzu ma tukun ina zuwa. Gaya min dalilin da ya sa kika je wannan gidan.
To, abin da ya sa na baro gidanmu shine ina da burin shiga harkar fim saboda akwai saƙonni da dama da nake so na aika ma al'umma. To babu hanyar da zan aika wannan saƙo ya je gare su sai ta harkar fim. Wannan dalilin ya sa har ka ganni a cikin gidan da ka ganni.
Ke dakata. Ina ce fanan da na aike ki?
Na lillahi. Wallahi na gidan su Jamsu Baby. Can na bari can aka ban alabo mai daɗi na ci.
Oh.
Ki je ki kawo min cefane na. Haba Sumayya, me isa kike yin haka? Eh?
Haba amma wani Sumayya kuma dan Allah Sumi baby.
Sumi baby. Ni ban san ki da wani Sumi baby ba. Ni ban san ki da wani Sumi baby. Har ce min wani Sumi baby. Me Sumi baby kuma? Ana zaune kalau kice wani Sumi baby. Ki guce ni ki je ki karɓo mana cefane, ki bar mu da ni da babanki da yunwa kenan, ke kin je makota kin cikin koshi? A to dan Allah dan Annabi ni ki je ki kawo min cefane na, ba na son wani dogon surutu. Ke ki ji min wani suna wani Sumi baby. Wani suna ne kuma wani Sumi baby haka?
To ai sunan da ne wannan sunan.
Ikon Allah. To ni ba in ƙara kiran ki da wannan abu ba. Ba Sumayyan nan ba, ni ban san ki da wani Sumi baby ba. Ki ji min yarinya. Allah ya.
Waya aka
Ke ga wannan kayan da kika yi.
To ya aka kika sani ce zan shigo?
Ai na ji muryanki ne tun daga dakalin can. Ina ta jin muryanki.
Mutumin da ya tsaya muke gaisawa. Shi kin san wani abu?
A'a a'a, ni ba na son wannan abu. Yanzu sai.
Tsaya ki
Wai me yasa ki kai mata wannan kayan?
Tsaya ki ji, kina ji? Kin ga wurin nan idan muka je? Yau casun da za a yi a wurin.
Kai mata wannan kayan.
Ki tsaya ki saurare ni, zan kai kayan. Ni ma ai sauri nake, kin san lokaci yayi.
Za ki dawo, za mu ci gaba da labarin.
Kina ji?
A'a, ni ban ji komai ba.
Ki tsaya ki saurare ni ki fahimci me nake son faɗa miki. To shikenan, tunda ba za ki tsaya ki ji ba. Ana nuna miki abin da za ki wannan. A'a a'a. Ciao ciao.
Sumi baby, Sumi baby, Sumi baby.
Ala buɗa, ala buɗa.
Ba dai ni kike ma wannan dariyar ba.
Ah, ni ma ba kai nake wa dariya ba, za a maka dariya. Ko kwana biyu a dafa roka ba.
Wallahi kwana biyu gabaki ɗaya abubuwa ne gabaki ɗaya sai a hankali wallahi.
Ala buɗa ne, ala buɗa ne. Ya ake ciki?
Akuyar mama ne ma ta ɓace wallahi. Shi yasa na ce bari in ɗan zazzaga ne. Kusfa kusfa, lungu lungu.
Gaskiya ya kamata.
Wallahi jiya da daddare ɗan iska ne tunda ta kunce. Wallahi aka nema aka rasa. Shi ne ce bari in ɗan zazzaga in na ganta in maida mata ita.
Ya kamata a je a nemo ta. Ciao ciao ciao.
Kai. Sa'a dai, sa'a dai. Amma wannan dai dariyar da ni kike ko?
Bana ma gaskiya? Wallahi wannan dariyar dan kai nake yi wa ita. Ai kai gaba ɗayan ka abin dariya ne.
Allah sarki. Yanzu dai sai mun haɗe, kwana biyu mu haɗu ba.
Ala buɗa ne, ala buɗa ne.
Wallahi Allah sassaka, Allah sassaka, Allah sassaka. Mu haɗe kawai, mu haɗe kawai.
Ala buɗa ne, ala buɗa ne.
Allah sassaka.
Ciao ciao ciao. Kai, Allah ya kyauta. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wai ke me yake damun ki ne? Ba dama a aike ki ki fita akan lokaci ki dawo akan lokaci. Duk lokacin da aka aike ki sai rai ya ɓaci sannan ki dawo gidan nan. Me yake damun ki? To wallahi kar ki yadda in fita in dawo gidan nan ban same ki ba.
Ai, nawa lokaci.
Lokacin me?
Tunda kin dawo ni ba ni cefanen nawa.
Wannan ke ƙofar gidan ya alwala ce.
To, sai ka dawo.
Baba, tuntuni ka ce za ka ba mu labari akan wannan akwatin, amma kuma har yanzu shiru.
Shi isa aka yi wannan zaman. Kuma yau ne ya kamata in sanar da ke abin da ke baki sani ba. Akwai wani lokaci can a baya
Daure ki yi nishi mana.
Allah ka sauke ta lafiya. Allah ka sauke ta lafiya.
Ki yi nishi, ki yi nishi, ki daure, sannu. Sannu, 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 ki daure dai, ki daure. Ki daure, ki daure mana. Sannu, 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 sannu. Sannu, sannu.
Fito. Yanzu yaya?
Har yanzu dai.
Har yanzu bata sauka ba?
Har yanzu.
Subhanallahi. Yanzu me abin yi?
Yanzu abin da za a yi. Ka tafi daji ka samo mana sassaƙen mangwaro. Sassaƙen mangwaro daga rahunu za ka kamo.
To, sassaƙen mangwaro ko?
Eh, daga rahunu.
Garahunu. To shikenan.
Don Allah ka yi sauri.
Yanzu nan kuwa.
Yayi sai ka fara wucewa.
Wayo. Ya Allah, ya Allah, Allah ka taimake mu. Allah ka sauke ta lafiya, Allah ka taimake mu ya Allah. Ka taimake. Ki daure, ki daure, ga magani. Ki shanye. Ki daure, ki daure. Sannu. Sannu. Sannu, sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannu, sannu. Allah dai ya raba lafiya.
Malale, na sha gaya maka wannan magana. Na rasa taurin kai irin naka wallahi. Abin nan da na gaya maka duk dai ƙarshen ta kawai abin da yafi kawai ita ce mafita a gare mu.
Haba Malam Garba. Da Allah ka bar wannan magana. Mu dai kawai yi magana dai, na san cewa dai in Allah ya yarda dai za ta haihu nan da ɗan wani lokaci, amma
Mada da haihuwa na kuda kwana 4 saboda Allah, kwana 4 ko don cikin ba a jikinka yake ba ne kake irin wannan abin ne.
Wace irin magana ce wannan, Malam Garba? Da ita muke kwana muke tashi fa, ni kaɗai na san abin da nake gani kuma nake ji. Ba na iya bacci fa. Kaga Malam Garba, na san kawai zuwa ɗan wani lokaci za ta haihu. Lokaci kawai ake jira.
Malali, ni fa na gaya maka wannan abu ne wanda ka sani ne ma na sani. Ƙarshen abin da ya duk dai wannan abin da muka yi ita ce fa mafitar mu.
A kaga, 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 ka bar wannan maganar da Allah. Kar ka kawo ta a nan da Allah. Amma na sani zuwa ɗan wani lokaci kankani, lokaci ake jira kawai. Ko jariri ne ko kuma jaririya ce za ta zo duniya.
Don cikin kwana 4 don ba a jikinka yake ba?
Ya kake faɗan wannan maganar dan ba a jikina ba ne? Amma dai ai idona yana kallon halin da take ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Mu ɗan ƙara jinkirta mu gani. Za a iya samun sassauci.
A jinkirta mai dan Allah dan Annabi? Me za a jinkirta? Shi jini yana buƙatar jinkiri ne, musamman ma a ce naƙuda yau kwana 4. Kwana 4. Ka je kai abin nan cikin ƙanƙanin lokaci a gama shi kenan kaki.
Gozoma, bari na je masallacin da yanzu.
To, sai kun dawo. Ki daure, ki daure.
Kin ga dai yadda mai aihuwa ya kasance.
Bas. Na kira ki ne ki taya ni addu'a. Kin san tunda nake karɓan aihuwa ni ban taɓa karɓan aihuwa irin wannan ba gaskiya. Dan Allah ki taya ni addu'a.
To ba damuwa, zan sa ki a cikin addu'a, Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Ni ta addu'a.
To, na gode.
Yawwa, Allah ya raba ta da shi lafiya.
Na gode. Na gode. Ki gaida gida. Sai an jima.
Da baka zo nan ba, da matarka da abin da za ta haifa ka rasa su. Mu muka hana matarka haihuwa, amma tun da ka zo za mu baka magani. Miƙo hannunka.
Kin tafi kin bar ni. Sumi baby na, kin tafi kin bar ni. Muna ta karin bata da ni da iyayenki. Ina kike Sumi, ki dawo mu sasanta, rashinki akwai matsala.